Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wa sallallahu ala Muhammad wa ali baiti at-tayyibin at-tahirin. Salli ala Muhammad ali Muhammad. Har yanzu muna magana ilimi. Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq. Khalaqal insana min alaq. Ikra wa rabbukal akram. Alladhi allama bil qalam, allama al insana ma lam ya'lam. A yanzu muna cikin wannan ayoyi na farko na Suratu Al'alaq. Ba mu shiga bayanin ɓangaren ta na biyu ba, wanda yake maganar hususiyar mutum, cewa mutum yana da tagawa saboda ya ga yana da gina. Wannan gina tun musamman ma na mal. Kur'ani ya yi nuni a wannan bayanai da za su zo nan gaba game da ɗagawan mutum saboda ya ga ya wadata da dukiya. Ke wani lokaci wadata ta ilimi ita ma tana sa gururi da jiji da kai idan mutum yana jin cewa ya isa. Mun yi shara jiya kan cewa karatu yana kaiwa ga ilimi, ilimi yana kaiwa ga yakini, yakini yana kaiwa ga aiki. Shi yasa idan ilimi bai kai ga yakini ba, bai kai ga aiki ba, sai zamanto mai cutarwa. Wannan karatu da aka ce a yi ya haɗa Kur'ani a matsayinsa na zancen Ubangiji, wanda ruwaye suka zo daga manzon rahama cewa fifikon Kur'ani da fifikon sauran zantuttuka wanda suke kalamai ne ba na Kur'ani ba, kamar fifikon Ubangijin bayi ne akan bayi. Littafi ne wanda aka saukar da shi domin mu karanta shi, amma karanta shi ɗin nan yana buƙatar tadabbur. Kowace aya, kowane harafi yana da lada mai yawan gaske wajen karantawa. Ba a taɓa saukar da littafi kuma ba a taɓa bauta ga Ubangiji ba da abin da ya kai ladan karatun Alkur'ani. Shi ne fi komai lada. Kowane harafi yana da hasanat da ake rubuta. Amma babban sirri da mutum ya kamata ya riƙe shi ne riƙe sirrin karanta Kur'ani da ba da shi, sai zama ya samu ladan karantawa kuma ya samu kula ta musamman da imaman shari'a da gidan annabta da gidan isma. Sai mutum ya karanta Kur'ani sai ba annabin rahama ladan, sai ya sake yin wata sauka sai ba Amirul Momi Ali ladan, sai ya sake wata sauka sai ba sai da Zahra, aminci Allah ya tabbata gare ta, ladan, sai ya sake wata sauka ya ba Imam al-Hassan, sai ya sake wata sauka ya ba Imam al-Hussein. Haka zai ringa sauka ɗaya bayan ɗaya har ya je kan Hujja ɗan Hassan, aminci Allah ya tabbata gare shi, Allah ya gaggauta bayyana, sai na ba su ladan, ba tare cewa an toye wani abu na daga ladansa ba. Inayar Allah ga Kur'ani da Ahlul Baita musamman ce. Iyakacin kulawanmu da su, iyakacin kulawarsu da mu. Ku tuna ni, zan tuna ku. Formula ce ta Ubangiji. Ku ambace ni, zan ambace ku. Hasali ma idan muka tuna shi, shi tuna mu da yake yi ba za a kwatanta ba da tuna shi da muke yi. Hakan an mun ambace shi, ambatan mu da yake ba za a tuna, ba za a kwatanta shi ba da ambatansa da muke, domin shi zai ambace mu ne a cikin alamul jabarut da alamul malakut, a cikin mala khairun min mala'i, jama'ar da take mafificiya daga jama'ar da shi mutumin ya ambaci Ubangiji subhanahu ta'ala cikinsa, ya karanta Qur'ani a cikinsa. Karanta Qur'ani ɗin nan yana da kyau ya zamanto da harshe mai kyau. Ikra bismi rabbikal ladhi khalaq, da yare mai kyau. Imam Zainul Abidin, amincin Allah ya tabbata gare shi, ya kasance idan yana karanta Qur'ani mutane suna taruwa saboda jin daɗin karatunsa, suna taruwa. Ya kasance yana cewa da duk duniya za ta zamanto ba kowa ciki, duk wanda ke tsakanin gabas da yamma ya mutu daga mutane. Mukaddara mutum ya kaddara duk duniya shi kadai ne, ya zai ji? Ba ma duniya ba, gida kawai abin mutum shi kadai kwana da kwanaki, ya zai ji? Ko unguwarsa ce ba kowa sai shi kadai, in ya fito ba kowa fa yau zai samu ɗimaucewa, zai samu rashin nutsuwa, zai samu. Imam Sajjad Sayyid Al-Abidin yana cewa da duk wanda ke tsakanin gabas da yamma zai mutu, ba zai samu rashin nutsuwa ba da ɗimaucewa matuƙar akwai Kur'ani tare da shi. Kur'ani shine wannan da muke karantawa, barna ba ta zo masa ta gabansa ko bayansa. Shine saman mafi ɗaukaka a cikin samammu wanda suke wahayinsu a Ubangiji yayi. Sannan kuma ana son karanta shi sanka sanka, kada mutum ce bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad Allahu samad lam yana da kyau ringa faɗin su kalma bayan kalma, kada ya gaggawa. Bismillahir rahmanir rahim alhamdulillahi rabbil alamin. Zai yi a ƙirga kalmomin da yake faɗa, da wannan ne yake tasiri, da wannan ne yake samun shiga. Ya sanya tadabburi a cikin karanta shi lazim ne, domin da tadabburi cikin karanta shi ne mutum zai samu ladan karanta shi mai girma, sannan zai aiwatar da shi aiwatarwa. Amfanin tadabburi shine mu ringa tuna, saboda a tuna cewa fa masu karanta Kur'an nan duk girman ladan nan nasa, amma fa yana zamantowa akasi. Zai iya akwai wanda ke karanta Kur'ani, Kur'ani yana la'antarsa, saboda duk wani umarni da ya wuce, to wannan umarnin in bai yi shi ba Kur'ani zai la'ance shi. Duk wani hani da ya zo bai nisanci wannan hannun ba zai la'ance shi. Amma tunda mutane suna takaitawa, menene zai maganin wannan la'ana? Me zai maganin shiga wuta? Kur'ani kake karanta ya shigar da kai wuta? Subhanallah, akwai tsoro. Wasu ruwayoyi sun zo cewa za a samu wata farfajiya a cikin jahannama ana gasa kawuka na mahardata Kur'ani da kuma gasa malamai mujirmai wanda sun karanta Kur'ani ba su aiki da shi ba. So da haka duk sanda mutum ya zo wucewa sai ya la'ance shi. To me maganin wannan shine tadabbur. Mutum ya zo fawailul lil musallin alladhina hum an salatihim sahun, ya san yana rafkana gabanin sallah, sai ya tadabburi, sai nemi gafarar Ubangiji ya tuba. Wato karanta Kur'ani da tadabburi yana sanyawa mutum ya goge, ya hana shi la'antarsa. Wa yamna'una al-ma'un, suna hana abubuwan taimako, su ne kamar aron abu. Makwata za su zo a ba mu aron fatanya ko diga za mu yi haka, ko a ba mu aron shebur za mu gyara kwata, ko magi ko gishiri, ya san mana gishiri, sai su hana. Sai zamanto wanda yake yana cikin wayan na'unal ma'un, idan ya karanta wannan aya za ta la'ance shi, ta ce rahama Allah ta nisanta da gare ka, kai ba ka yi, sai ta la'ance shi. To sai ta dabbur, sai ta fakkur, sai ya ga cewa shi bai aikata ba, sai ya nemi gafar Ubangiji, ya kuma yi azama kan kiyayewa. Na'am, idan mutum ya kasance a kamar yadda wata ruwaya ta zo ne cewar yana ba da taimako amma duk sanda ya bayar suna lalatawa, to ana yana da haƙƙi ya hana. Ba mu sheburin ku za mu gyaran kwata, kwana biya zo ba za su dawo da shi ba, kuma ya zo ya karɓa ce ab ba sai inda aka sa shi ba, na sheburin na ai ya bata, ya sake sayowa an sake karɓa an matar a na uku zai ce har abada. To kaga annan baya cikin wayan na unal ma'un, ya fita daga wannan a game da wayannan mutane. Sai dai wasu mutane suke kiyayewa suna da shi, to wannan sai ya taimaka musu. Tadabburi ake yi saboda ba zai yi ba a yi tadabburi a cikin zatin Ubangiji, sai dai tadabburi cikin sifofin Ubangiji. Mutanen da suka gabace mu idan suka yi tadabburi a cikin zatin Ubangiji, suka yi tunani game da zatin Ubangiji, sai a saukan musu da ɗimuwa. Wani gari sun yi alkawari za su zo su yi tadabburi, su yi tafakkuri, sai sun gano mahiyar zatin Allah, sai aka saukan musu da ɗimuwa. Ana kiran mutum ta baya sai zura a gaba da gudu yana na'am na'am, ana kiran shi ta gaba sai juya da baya da gudu yana na'am na'am. Daidai lokacin da yake ta bismillahir rahmanir rahim, yana tafakkur game da ar-rahman ar-rahim, yana tafakkur cewa shi bawan ar-rahman ne ar-rahim, yana tafakkur akan cewa shin ya zama rahama ga al'umma ko ya zama azaba ga al'umma. Sai yi ƙoƙari ya zama Abdurrahman, ya yi ƙoƙari ya zama rahama ga al'umma, ya zama mutumin da al'umma in ta rasa shi za ta yi bakin ciki, tana kai can mun rasa wani, ya kasance mai kaza, ya kasance mai kaza, suna kirgoma rahmaniyarsa. Tafakkur a cikin sifofi, wannan ne zai sanya ya zama mai amfani. Idan mutum ya tadabbur sai zama amfani. Ihdina siratal mustaqim, iyyaka na'budu iyyaka nasta'in. Da yawa mutum ya ce iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, kwakwalwar shi tana kasuwa ko tana gona ko tana wajen sayayya da ciniki da kasuwanci, ko tana cewa ihdin iyyaka na'budu iyyaka nasta'in, tana tunanin wata matsala ta danginsu.
So da haka wani lokaci sai an yi sallama ma mutum zai gane ya yi sallah. Ya zamanto gafil, ya zamanto sahi, bai kiyaye sharrin iyyaka na'budu iyyaka nasta'in ba. To a nan sai ya nemi istighfari, ya nemi gafar Ubangiji, sannan sai ya wuce. Da wannan sai mu sanya karatu na Kur'ani ya zamanto babban lada gare mu, kuma mu toshe ƙofar da zai la'ance mu kan abubuwan da ba mu ba, saboda muna shirin su muna yin nadama. Saboda sharaɗi ne shari'a ta sanya wannan aikin sai da shi za a karɓi lada. Tare da cewa ilimi ya jingina da karatu, shi kuma aiki ya jingina da ilimi, wanda yake ko dai na theory ko na aiki, dukkaninsu su ne kashin bayan tafiyar yaƙini. Shi kuma shi zai ba mu aiki. Idan bai ba mu aiki ba, to zai zamanto bai amfanar ba. Kamar wanda zai karatu ne tun daga rayuwarsa gaba ɗaya har tsufansa, amma bai canja komai na rayuwarsa ba. Aikin da yake yana nan mummuna, ba hikima, ba wayewa. Karanta Kur'ani ko da yaushe ɗanye ne a harshenmu, ɗanye ne a zuciyarmu, ɗanye ne a kwakwalwarmu. Kamar lokacin ake saukar da shi, in mutum zai karanta shi sau miliyan zai ji shi sabo. Ba kamar sauran zantuka ba ne da yawaita maimaita su yakan sa mutum ya kosa. Ba shi da ƙaidi da zamani ko da waje ko da wata al'umma ko da wata al'ada, ko ina zai iya shiga. Kur'ani zai aiwata a America, zai aiwata a Najeriya, zai aiwata a Jamhuriyar Musulunci Iran, zai aiwata a China. Ba shi da ƙaidi da zamani da waje. Manzon rahama sallallahu alaihi wa ya sanya shi ma'auni cewa idan muka rikice muka yi saɓani kuma ya warwarwa, da za a ce ba mu da wata ruwaya mutabara, ba mu da wani dalili mutabar, akwai miliyoyin hadisi a hannun, amma duk muna rikici mun rasa yaƙini, to gaba ɗaya sai mu koma Kur'ani. Inda mun kaddara babu wata ruwaya, alhamdulillah Allah ya bar mana ruwayoyi daga Ahlul Bait kuma ingantattu tabbatattu waɗanda suke fassara Kur'ani. To amma da muƙaddara babu wani abu, muƙaddara ma mutum ya ce to mu ba mu yadda da ruwaya ba ko wace iri ce. To shikenan Kur'ani yana gaban ka, a koma Kur'ani, a riƙe shi jagora kuma makoma. Shine mafi kyawun zance, shine wahayin da hatta da lafazinsa wahayi ne na musamman. Ruwayoyi wahayi ne, amma ingantaccen ruwayi ake nufi. Ruwayi ingantattu wanda tabbas sun zo daga manzo Allah wahayi ne su ma, amma sai dai wahayi ne da lafazin ba lafazi ne saukakke ba. Amma Kur'ani shi abin da ya kunsa gaba ɗaya har lafazinsa abu ne saukakke daga Ubangiji subhanahu wata'ala. Babu wani abu da Allah ya ba mu na daga ni'ima da ya kai wannan Kur'ani mai girma. Babu wata ni'ima da Allah ya mana irin Kur'ani. Shi yasa ma ɗaya daga cikin hakkin yaya kan iyaye koyar da su Kur'ani da sanar da su Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su. Idan ya zamanto mutum bai koyar da yayansa Kur'ani ba, to bai soke haƙi ba. Soke musu Kur'ani, sanar da su Kur'ani, sanar da su Ahlul Bait, amincin Allah ya tabbata gare su, wannan shine mafi girman haƙi da aka ɗora mana. Da aka ce ikira ɗin nan bismi rabbikal ladzi khalaq, ba takaita ilimi ba kamar yadda muka yi sharar wannan matsala jiya. Ba takaita ilimi ba da ya kasance ilimi na addini ko ilimi na Kur'ani, saboda dukkan wani al'amari ismullah ne, alami ne na Ubangiji, kuma dukkan wata hikima saukarwa ce ta Ubangiji, sai ya kimsa mutane ita a cikin halittarsu ko kuma ya sauko da ita daban a wahayi na musamman. Saboda haka kasancewar farkon sura da ta sauka tana cewa ikra, muhimmin magana ce ba karama ba. Sai mu karanta, sai mu tadabbari cikin karatu, sai mu nemi ilimi, hikima. Idan ba mu nemi hikima ba, idan ba mu karanta ba, idan muka zamanto al'ummar da take ba ta karatu ba ta rubutu, to rushewa ta zo gaba ɗaya. Da yin ilimi ne ake raya al'umma, da shi ne ake raya ta, sai ta samu hasken rayuwa, sai ta samu ci gaba a kowane fage. Da shi ne take samun kariya daga bata har ila yau, da ilimi ne. Da aka san ilimi, hakikanin ilimi, to za a kaucewa abin da ya shafi bata. Kalla innal insana la yataga an ra'ahu stagna. A nan har ila yau an ɗan fara ɗagawar mutum da jin istigna'i, Wanda yake jin shi mawadaci ne, ba wanda yake sama da shi sai shi. Ka zamanto kai jabberanci da takabburanci shine sifarka. To Ubangiji anan sai ce wannan sifa da ka ara ka yafa sai ya kona mutum da wutarsa. Wayannan tufafinsa ne da bargonsa, duk wanda ya ara yafa zai azabtar da shi da wutarsa. Akwai sifofin da yake ana buƙatar kin aransu saboda ba a da are su ba, sai dai ana iya aransu lokacin da aka haɗu da irinsu muƙabilinsu. Wannan mutakabbir ne mutajabbir, kai ma sai ka ari sifar almutakabbir almutajabbir, sai kai takabbur ma'al mutakabbirin da tajabbur ma'al mutajabbirin. Yau a nan wajen ya halatta. Amma idan tajabbur da takabbur ya zamanto sakamakon istigina'i, ba abin da ke jawo istigina'i sai tsananin nisanta da Ubangiji. Idan bawa ya tumbatsa, shaidana ta shige shi, ya kalli kansa a matsayin rabbul a'ala, yauwa shi ma ya isa, yana jin kamar inna ma utitu ala ilmin indi, kamar yadda Karun yake ji shi an ba ne saboda abin nan, ko Bil'am bin Ba'ur. Ilimi ne ko dukiya ce ko mami ko ƙarfi ko kudura, dukkanin suna sa tagawa. Saboda haka sai mutum ya ce shi shi ne komai, ko ba wanda ya sai wata magana sai shi. Ma urikum illa ma ara, ba abin da nake gani gare ku ku yi sai abin da na gani. Kuma har ya ƙara cewa ma adikum illa sabilar rashad, ba abin da nake shiryar da ku sai fuskar shirya. Akwai janibin takabburanci da tajabburanci mai faɗi ne, ba ma san mu shige shi. Amma abu na farko da mutakabbir da mutajabbir yake samu shine rasa shiryar Ubangiji. Allah zai wakilta shi da kansa, ba zai iya gane daidai ba. Abu na biyu da zai sake samu shine ba zai shirya ba, ba zai kaskantar da kai ba, ba zai karɓi gaskiya ba. Abu na uku da zai fuskanta shine zai samu tabewa, kuma wannan sakamako zai tambaye shi. Sannan Allah zai kaskantar da shi a lahira. Za ta shi wanda yake ɗagawa, yake shishigi akan mutane kamar tururuwa ko kiyashi a ranar lahira. Duk mutanen da suka taru a nan suna tattaka shi, duk mutanen da suke cikin mashar suna taka shi. Wannan ya ishe shi kaskanci mai tsanani. Kalla innal insana la yataga an ra'ahu sagana kalla lirrad'i wa tughyan tajawuzul had. Tughyan shine ƙetare iyaka alal insan bi itibaril aglab min afradihi. Me yasa aka ce innal insana la yatagha? Insan ana muhimmal ne. Akwai qadiyya shakhsiyya idan aka yi la'akari da mawdu'in qadiyya, kamar yadda za cikin ilimin mantiq, ilimin hikima, akwai qadiyya shakhsiyya, jumla ce shakhsi, kamar zaidun mutakabbirun, zaidun mutawadi'un. Wannan qadiyya ce shakhsiyya. Akwai qadiyya masura da aka yi amfani da duka ko sashi. Kullu insanin natikun, duk wani insani yana tafakkur, ba istisna'i, kowane irin mutum ne. Ba'dul insani faqirun, wasu mutanen talaka ne, wasu ba talaka ba ne. Wannan kadiya masura ce. Amma akwai kadiya muhimmala, kuma yawancin mutane da kadiya muhimmala suke magana in za su yi magana. Zai wahala ka ga mutum ya yi magana da kadiya masura, saboda yawanci tana zuwa bincike ne na ilimi, amma yawanci kadiya ce muhimmala. Wal asri innal insana lafi khusrin, mutum yana cikin tabewa. A yanzu nan idan mutum ya ce mutum yana cikin tabewa, tambaya za ta zo wani mutum, mutum ɗin nan akwai masumi a ciki, akwai kuma kafiri a ciki, akwai mumini, akwai musulmi, akwai adali, akwai fasiki, akwai salihi, akwai fajiri. Sai mutum mishi al-insan anan qadiya ce muhimmala. Kamar mutum ne zai ce kai mutane sun fiye rashin kirki, kadiya ce muhimmala yake nufi. Ɗaliban ajin nan ba sa jin magana, kadiya ce muhimmala. Ba maki aksariya ne ba su magana. Shi yasa ce wal hakamu alal insan bi itibaril aglab min afrade wa aksarun nas yastashhaduna bi hadhihi al-aya ala anna al-insan yasta'li wa yadhlim hina yamliku min al-mali wa tharwa aksar min ghairihi. Idan mutum ya gina dukiya sai dagawa. Kuma wasu malamai sun tafi akan cewa farkon wannan sura ya nuna yaban ilimi, amma ƙarshen ta Ya nuna zargin dukiya. Ba dan fa wanda ba shi dukiya ba zai alheri da ita ba, zai iya alheri da ita. Ba dan wanda yake da ilimi ba zai yin sharri shi ba, zai yin sharri da shi. Siyasar ƙasashen duniya da yawa ai suna danna sauran ƙasashe ne kan ilimi. Misali, rikicin Jamhuriyar Musulunci ta Iran da ƙasashen yammacin duniya, musamman ma Amerika, kadiya ce ta ilimi. Ba ma son ku yi ilimi, ba ma son ku ɗaukaka a ilimi, ku zama kamar mu. Wata rana hankali za ku fita daga duniya ta uku ku koma duniya ta biyu, a hankali wata rana daga duniya ta biyu ku fita ku koma duniya ta uku, ta ɗaya. So da haka ba ma son ku fita daga wannan, amma ku yi haƙuri. Duk wani abin da ya shafi ilimi mu za mu yi mu ba ku, kawai ku yi aiki da shi. Ilimi ba yana nufin mai shi ba zai ɗagawa ba. Ga ayoyin Qur'ani nan mun faɗa cewa za a samu mutum ba ma ilimi na fasaha ba ko kimiyya, ilimi na Qur'ani, mafi tsarkin ilimi. Manzon rahama sallallahu alaihi wa alihi, inna fi jahannama raha'un min hadidin tuthanu bihi ru'usul qurra wal ulama il mujrimin. Wannan fa akwai firgici sosai. Subhanallah. A cikin wuta akwai wani injin nika na ƙarfe na wutar jahannama, subhanallah, da ake nike kawuka na masu karatu. Wannan a zahiri karatun Qur'ani ne fa ruwa take cewa na masu karatu, tunda a lokacin manzon aka ce qurra'u ana nufin masu karatun Qur'ani. Ko yanzu ma har yanzu ma'anar ta bata canja ba, qurra'u eh yawwa ana nufin Qur'ani kuma da malamai mujrimai. Subhanallah. Ashe innal insana la yataga an ra'ahu stagna, ba za mu iya keɓantar ta ba kawai da dukiya, har istigina'i na ilimi yana jawo wannan. Kenan da yawa da suka tafi akan cewa an yabi ilimi a farko, an soki dukiya a ƙarshe, ba za mu iya cewa wannan bayanin nasu mahsur ba ne a dokan mantiki. A bayani ne wanda yake muhimmal. Muhimmal ma da ma'anarsa har guda biyu, tunda na farko innal insan la yataga an ra'ahu stagna, istigna'i daga me? Na ilimi ya shiga ciki, na dukiya ya shiga ciki. Sai ya zamanto kenan istigna'i ainihin aron wani bargon daga bargunan Ubangiji mutum ya fa, saboda Ubangiji shine alghani. Ya ayyuhan nasu antumul fuqara, ko fukara ne, ko ainihin ta'alluq ne wa tarabut, ko ainihin ta'allaka ne da dan farwa da Ubangiji. Amma Allah wallahu algani, Allah shine gani. To idan muka ɗauki wannan sifa muka yafa shi ma za ta zama kamar sifa ce ta jabar, sifa ta tajabbur da takabbur. An ra'ahu nafsu mustaganiyan an rabbihi, yana ganin ya wadatu daga ubangijinsa, yana ganin ma lokaci da barbaran su suka bashi, sai ya zamanto ya shiga ɗagawa, sai ya fada cikin hadari. Idan ya shiga ɗagawa sai ya ki gaskiya, ya ki karɓar gaskiya. Inna ila rabbika ruj'a. Ubangiji subhanahu ta'ala yana gaya mana cewa makoma fa zuwa gare shi ne. Idan mutum zai ɗaga ya tuna fa shi ba komai ba ne, Ubangiji ne ya yi shi, kuma zuwa gare shi zai koma. Ya rusuna wa ubangijinsa. Shin ashira ce ta sa shi ɗagawa? Muna da jama'a da kabila, ko ƙasa ce, muna da ƙasa mai ƙarfi, wato majmu'ar cabinet na hukumarsa, ko tsarin tsaronsa, ko mami, ko system na ilimi mai ƙarfi da yake da shi, dukkanin shi shiga cikin ilimi. Saboda haka ya tuna ya komar da lamarinsa zuwa ga Ubangiji. Idan ya komar da lamarinsa zuwa ga Ubangiji, to zai samu tsira, zai samu waraka, zai samu rabota, zai samu haske. Amma ba haka ba, yana ganin kansa gani, shin wadatan nan da ilimi ne, ko da kayan aiki, ko ta masana'antu, ko ta wuraren gwaji, sai ya zalunci na ƙasa da shi da ke kashewar zuciya da cutarwa. Yawanci abin da ya fi faruwa mu a ƙasashenmu na Afirka shine innal insana la yataga an ra'ahu stagna, da ƙarfi ne kawai, saboda ya fi na ƙasa ƙarfi ya dake shi, kuma komai duka. Idan aka zo a titi da ya fi shi ƙarfi sai ya mare shi. Ko ɗazun na ga wani yaro ya wani can ya maru wani ɗazun nan ba daidai ba, ina ta faɗa cewa me ya maka, kuma ya kasa amsa me ya masa, ya ringa tafiya, ya tafiya, ya bashi yana kuka. Ya fi shi ƙarfi. A makaranta malami ya ɗaga bulala da ɗalibi na sama, musamman abin da ake ce system seniority, ya daki na ƙasa. Na ƙasan nan fa dukanin nasa fa babu dalili wani mai ƙarfi, Balantana ma ko da akwai dalili mai ƙarfi, duka baya zama shine hanya, saboda duka yana da haddi kuma yana da neman izini dole daga iyaye, uba namiji ko kaka na wajen uba a tafarkin Ahlul Bait. Amma bai yi haka nan kawai wannan ya daki wannan kamar jeji, kamar daular jejin dabbobi, yana ganin ya fi shi ƙarfi shikenan. Shi yasa ma za mu ga system ɗin haka ne a titi, wanda yake da makami a hannu an ba shi aiki ya gadin mutane, idan ya gafi ya ƙarfi shikenan sai duka, ko ya cire bele da kin mutum, ko ya ce zai harbi ma da barazana. Kai ba ma wannan ba, kana iya fitowa neman haƙƙinka ya zamanto ƙarfi ake so a sa maka ɗagawa. Don me yasa ka ne fito neman haƙƙinka? Ƙasashen mu na Afirka sun saba cikin sauƙi sai harbi mutum, sai a kashe mutum. Najeriya babban misali ce. Wani abin tausayi a South Africa, lokacin da wasu suka fito suna zanga-zangar neman haƙƙinsu na albashi, masu haƙan coal, aka buɗe wuta, wajen mutum 160 yadda labarai yake faɗa suka mutu. Abin da fa ban mamaki, neman haƙƙi, alhali duniya ta riga ta yi furci da cewa 'yancin ra'ayi, 'yancin faɗa albarkacin baki. Wa'yanda suke mallakar ilimi idan suka sa ɗagawa a ciki sai su nemi saitara da mamaya, su yi amfani da shi wajen haifar da kayan yaƙi da abin da suke na sana'o'i wanda suka shafi tsaro da kayan yaƙi na sojoji. Sai su amfani da wannan su mallaki makamin da zai iya lalata duniya gaba ɗaya. Yanzu akwai makaman da za su iya rushe duk ɗan adam, su kashe kowa gaba ɗayan duniya ta tashi. Akwai makaman da sun harba za su kashe Afirka gaba ɗaya cikin lokaci kankani. Ɗagawa ba ta takaita da dukiya. Shi yasa Allah ya ce inna ila rabbika ruj'a. Kada ku samu ɗagawa da duniya, kada ku samu ɗagawa da yaudarwa da ilimi, kada ku samu ɗagawa da ƙarfi, kada ku samu ɗagawa da ikon da take hannunku. Ku sani makomaku gaba ɗaya tana koma zuwa ga Allah ne. Ku yi tadabbur, ku yi tafakkur, ku koma zuwa gare shi, ku samu rahama. Wa sallallahu ala Muhammad wa alihi baiti at-tayyibin at-tahirin. Muhammad ali Muhammad.
Farkon duk karatuttukan nan inda aka zo ƙarshe, bambancin da yake tsakanin waɗannan duniyoyin ta malakut da jabarut da sauran.
Na'am. Jabarut alam ne na mala'iku.
Da su suke sun gasa can.
Wannan jabarut alam na mala'iku, duniyar samar mala'iku, duniya ce wacce take ba ta buƙatar waje, ba ta buƙatar zaman, ba ta da zaman. Wuri da zamani babu su. Sannan ba ta samun canje-canje. Don haka ne babu batun yarinta ko tsufa a cikinta. Sannan ba ta samun gwamutsuwa. Tiriliyoyi za su yi haɗu a nan gidan, balantana miliyoyi. Hatta da sarri ba ta buƙatarsa, da ma na sarrin da muke buƙata. Ba ta buƙatar jiki don aiki. Idan ta iltifati zuwa ga abu domin ta san shi, sai ta san shi. Saboda ba ta buƙatar abubuwan istidadi wayanda yake masu rauni kamar jiki. Mu masu jiki mu ne muke buƙatar abubuwan istidadi masu rauni. Muna buƙatar ido, muna buƙatar hanci, harshe, ƙafa, baki, hannaye, kunne. Na'am.
Da mutum zai mutu, za a iya buɗe kwadon da zai iya ganin wannan duniya ko ba a ita za ta buƙatar
Da mutum zai mutu zai iya idrakinta, amma da wujud ɗinsa da samuwarsa, kuma kar yi idrakinta. Idraki da samuwa ɗin nan ya fi ƙarfin idraki da ido da kunne da nafs ɗinka za ka idrakin komai. Duniyar mafarki babban misali ce ta idrakin nafs. A mafarki ba mutum yana gani ba, yana ji, yana idrakat, yana motsi, yana tasarrufat da idanu ba da idanu ba, da kunne ba da kunne ba. Idrakin nafs kai tsaye ya fi idrakin kunne, ya fi idrakin ido, ya fi na harshe na ɗanɗano, ya fi na hanci. So da haka duniyar jabarut haka take. Na'am, duniyar malakut, duniyar rayuka, ita ba ta iya aiki sai da jiki, amma ba jiki ba ce. Ba jiki ba ce, amma ba ta aiki sai da jiki. Masu duniyar jabarut ta mala'iku, ta arwa da sauransu, wannan duniya ɗin idan za su yi aiki da abu, suna da mashi'ar kun fa yakun. Za su iya halittar jiki nan take, Allah ya ba su wannan kudura. Sai wasu su yi mu'amala da mu da wannan jikin fit, kuma za su iya fitar da shi. Eh, sai su tamassuli kamar wajen Dihaya Bin Dahya bin Halifatul Kalbi ya zo yana yi manzo tambayoyi, ko sai suka damu da ya damu da yawa manzo tambayoyi da sauransu. So da haka da ya gama tambayoyi ya tashi tsaye zai tafi kenan, ya yi sallama da manzo, sai manzo ya ce ku dawo da shi. Ya tashi tsaye kenan fa ya juya duba na za su sai su gaba komai ya ɓaci. Ya halicci sura, ya yi tamassul, ya yi mu'amala da manzo da ita a mustawar jiki da jiki, kuma ya batar da wannan sura, shikenan ta tafi. Kuma in ya ga dama zai iya sura miliyan 1, kai zai iya sura tiriliyan 1. Haka wannan duniya take da kudura ta jabarut. Sai da wannan surar ya yi mu'amala da mutane miliyan 1 a lokaci guda. Shi yasa mala'ikan mutuwa zai iya halarta waje miliyan 1, kai zai iya halarta waje biliyan 1, zai iya halarta waje tiriliyan 1 akwai a lokaci guda. Kuma kasancewarsa a can da nan da nan baya jawo masa mai cakuɗewa. Saboda haka duniyar jabarut duniya ce ta ƙarfi. Ɗan adam mutum a aljanna yana zama tamkar irin duniyar jabarut ne, sai zama matsalullah, sai ce da abu kun fayakun. In ka ga dama kana da mutane 100, za ka iya kai musu ziyara lokaci guda a duniyoyinsu na aljannarsu, ba ta lokacin da kake mu'amala da wannan da wannan da wannan kasa mai cakuɗewa ba. Sannan kuma duk wannan fahimtar gaba ɗaya kana fahimta a lokaci guda, kuma kana ba da amsa a lokaci guda. Muna da ɗan kamata da suka yi a duniya, amma ba ta kai waccan ba. Za ka shiga talabishin kai magana, an ba mu shakalin sistem mai kama da wannan, mutum miliyan 1, kai mutum miliyan 100, kai mutum biliyan 100, in an so in kowa zai kama tasha zai ganka. Wannan ba abin mamaki ba ne. Technology ya haifar man da wani abu shakalin wannan kamar sa mai kama da shi yawa.
To dama da ke cewa sahibul asar idan sai nuna min to ko kawai in yi ne dama za a kama shi ta waya.
Eh, sahibul asrar zama in ya zo ci gaba ya fi ƙarfin wannan, amma wannan ci gaban da aka samu zai sa mu fahimci wannan ruwayoyi. Ta idan zai magana, zai magana da duk duniya ne, duk duniya ne. Ba mamaki a lokacin technology din ya wuce wannan. Ba mamaki mutum ya iya samar da wata sura ta technology zai mu'amala da kowa da ita. Allahu alam, Allah ne kaɗai san abin da zai faru nan gaba. Idan ɗan adam ya yi shekaru nan 1000 gaba, wanda yake yanzu yana rayuwa irin mu aka tashe shi da an gaba ƙauye nan da shekara 1000 masu zuwa. Aka taso mutum wanda yake rayu yanzu ba a wannan lokaci za ga kidahumin kidahumai ba ƙauyen ƙauyawa. Yanzu mutumin da yake rayuwa shekara 50 baya, saboda Allah a taso shi ya zai gani? 50 fa baya ya zai gani? A cikin shekara 200 nan canjin da aka samu na ban mamaki, tun daga tangaraho da telefon zuwa duniyar kwamfuta zuwa duniyar intanet zuwa duniyar midiya ta ban mamaki da ya sadda saƙo a yau ga ta nan murɗaɗɗiyar duniya mai ban mamaki. Da haka lamarin yake ci gaba da tafiya.
Shi ruhi ana ba shi fassarar wahayi a wasu tafsirai.
Wahayi.
Eh, nace wani fassarar tana yi kuma a ce rafi'ud darajat yulqi ruha man yulqi ruha min amri ala man yasha min ibadihi.
Haka ne, ruhu tana da ma'anoni daban-daban. Dunkulalliyar fassara ta al'amari, al'amarin Ubangiji, ruhin Ubangiji, wani lokaci da ma'anar aya ce babba daga ayoyin Allah, wani lokaci da ma'anar lamari daga talamuran, kamar yadda wannan ayar kawo ana muka yi maka wahayin wani lamari daga al'amuran shine dai. Wani lokaci ruhi tana nufin nafs ɗin mutum, wani lokaci ruhi tana nufin a wannan ibara ce ta ruhin da ke tattar da madda jiki da za a dakatar da shi, sai nafs ta rabu da control ɗin jiki. Wani lokaci ruhi na nufin mala'ikar ruhu wanda yake halitta ce da tafi mala'iku girma. Wani lokaci ana kiran mala'ikan kansa ruhu, wani lokaci ana kiran aljani ruhu, musamman ma nau'i na ɗaya. Wani lokaci wasu ma'ana sa ce ruhani, ma'ana abin da yake mai ɓoyewa, ruhaniyun, ma'ana abin da yake na janibin ɓoyewa, na janibin baɗini. Da haka haka ne wahayi yana cikin ruh min amrillah. Alaikum.
Malam, game da ci gaban ilimi, misali abubuwa da aka su gyaru na ko su masu gyaru ko ya abin yake?
Eto ba dole ba ne technology ya koma hannun Mutane da suke salihai ta fuskacin kirkiro shi. Zai iya yiwa ƙarfin technology ya ci gaba da zama hannun mutanen da ba su ma imani da Allah ba. Haka zai ta tafiya. Wala Allah sakamakon cewa su mutanen da yake hannunsu ba za su yadda a yi gogayya da su ba. Akwai hanyoyin da suke daƙile sauran ƙasashe, ko kuma ya zamanto su ƙasashen da kansu sun riga sun sayi jin cewa su sai dai a yi su, su suna kasa, su kaskantattu ne, ba su kai wancan ba, kamar da ƙasashen mu suke ganin Turai. Amma muhimmi shine wannan technology din amfani da shi inda ya dace. Ba mu iya kirkiro misali inji da zai gidan rediyo da talabishin ba ko satellite, sai dai su kirkiro mana, su koya mana, su ba mu. To amma za mu yi amfani da shi wajen isar da saƙon Ubangiji. Idan Imamu Zaman ya zo, ko ya karɓi technology ya koma hannunsa, ko bai karɓi technology ba ya koma hannunsa, zai yi amfani da shi ya kafa adalci a duniya. Ruwayoyi sun tabbatar da abu biyu zai koma hannunsa: makoman al'umma gaba ɗaya za ta koma hannunsa, makomar duniya, sannan kuma kafa adalcin duniya zai koma hannunsa. Duk wani mutum wanda ke son hukunci, duk wani mutum wanda ke son warwarar lamari, to ƙarshe shi ne, kuma a ko'ina a duniya zai zamanto an samu wakilcinsa. To tun da ilimi, tun da kudura da adalci yana hannunsa, ilimi ya zo cewa yana hannunsa, duk da ruwayi sun fi nuna ilimi na addini, amma wannan ba zai kore itimalin ilimi na sana'a ma ya koma hannunsa ba, tunda kudura tana hannunsa, ƙarfi yana hannunsa, siyasar duniya tana hannunsa, shi zai kafa mata adalci kai tsaye. Wanda yake da ƙarfi da siyasar duniya a hannu, abu ne mai sauƙi ilimi ya koma hannunsa, komai zai koma hannunsa. Shine suke cewa muhimmi shine amfani da wannan technology din wajen isar da saƙo, ko da bai koma hannunmu ba, amfani da shi wajen isar da saƙo. Ganin dai mutane suna ta amfani da shi, kowa yana isar da saƙonsa kamar yadda duniya take yanzu. A wani Dr. Ayat Kambar a cikin wasu maganganu nasa ya ishara ga koma ilimin technology hannun Imam Zaman. Akwai ruwayin da ya tawilin su da suna nufin ilimin technology, ilimin sana'antu, ilimin kere-kere. A cikin wasu maganganu ma na Ayatollah Korani da mun sha tattauna su kan abin da ya shafi Imam Zaman, shine cewar yammacin duniya idan ya ga ilimin technology na santa ta duniya ya zama shine mafi ƙarfi, kuma har daga gabasin duniya ana zuwa a kawai ilimin a kyankyashe ɗalibai su koma ƙasashensu, sai su wargar da yarjejeniyar da suka yi na zaman sulhu da shi, su ki bin wasiyar wasiyinsa na Turai Annabi Isa, su kuma shelanta yaƙin da ana zaton yaƙin zai ci ko dai 1 over 3 ko 2 over 3 na mutanen duniya, kashi 1 cikin 3 ko kashi 2 cikin 3 na mutanen duniya za su mutu. Kuma yaƙin za a yi shi a ko'ina a duniya, so da a ko'ina akwai masu bin sa, masu goyon bayan sa, a ko'ina akwai masu goyon bayan can ɓangaren. Maganganu masu girma ne wajen isharar cewa ilimin technology ma da fasaha da kere-kere mafi ƙarfi zai bayyana ne a hannunsa, wanda ya wuce na yammacin duniya. Sallallahu ala Muhammad wa ali baiti tayyibin tahirin. Salli ala Muhammad wa ali Muhammad.